Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Joy, kashi na 7. Dariya ya keshe da shi mai ban tsoro, lokaci ɗaya ya gimtse fuska sannan ya ɗaura da. Wannan bai sai raba alaƙar tsakanin jini da jini ba. Ki zo da ita gare mu, ki zo da ita gare mu, ki zo da ita gare mu, za mu raba su rabuwa ta har abada. Ta ce, Mrs. James ya hana ta kuɓal. Ka taimake ni, bana so na rasa aurena ba tare da na cika burina ba. Ka taimake ni, da kai kaɗai na dogara, tsoro nake ji, kar Mrs. James ya raba mu. Boka Kubal ya ce a tsawace, ki taho ke kaɗai da gaggawa, za mu canza akalar aikin namu, ki taho da gaggawa. Kafin ta bashi amsa tuni ya yanke kira. A gurin ta zube ta ɗaura hannu a ka, ta san idan har asirin da ta yi ma Mrs. James tsawon shekaru 15 ne ya karye, kashinta ya bushe, tabbas kashinta ya bushe. Bata ga ta zama ba, idan ba haka ba ta tabbata za ta ƙare rayuwarta a prison. Madadin ta zama ɗaya daga cikin matan da suka yi fice, suka shahara a duniya kamar yadda take buri. Zabura ta kamar zautacciya ta bar gurin a guje, ɗakin ta shiga ta fara haɗa kayanta. Ranar daga ita har Joy ba su samu bacci mai kyau ba. Joy kukan baƙin ciki raba ta da letanta, ta kwana tana yi. Yayin da Mom tsananin tashin hankali ya hana ta rantsawa. Kamar yadda suka tsara da Zainabu, hakan ce ta kasance. Washe gari kamar yadda ta saba, ta shiga wajen Ummi bayan ta tabbatar Alamin ya fita. A tsakar gida ta sami Fatima na wanke-wanke, Ummi na ɗaki. Ɗakinta ta nufa ta durƙusa har ƙasa ta gaida Ummi cike da ladabi. Cikin fara'a Ummi ta amsa tana saka mata albarka. Daga haka ta fito ta saka hannu tana taya Fatima ɗauraya suna hira. Cikin hira Amira ta ce, "Wai ni kan Fatima, yaya Amin na nan kuwa?" Fatima ta ce, "Yana nan mana, yanzu bai daɗe da fita ba ma." Ikon Allah, wallahi na kwana biyu ban gan shi ba ne, duk zato na yayi tafiya ne. A'a, yana nan wallahi. Shiru Amira ta ɗanyi, can kuma ta ce, "To ko dai ya manta ne?" Fatima ta kalli ta cikin rashin fahimta ta ce, "Ban gane ba, Anta Amira." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Wallahi ran nan mama ta saka na tambaye shi, wai ko na kawo first question na WAEC ya dinga koya min kafin namun jarabawan ya ƙaraso. Ya amsa min da to zai neme ni idan ya shirya, amma na ji shi har yanzu shiru. Shi yasa na tunanin ko yayi tafiya ne, ashe yana nan. Shine nake tunanin ko ya manta." Fatima ta ce, "Abin ya kai kwana nawa yanzu?" Ina ga ya fi sati fa," cewar Amira. "Kai, anya kuwa? Yayana bai cika mantuwa haka ba. Amma dai ki ƙara tuna mishi ki ji, zai iya yiwuwa mantawa yayi." Maraice murya Amira ta ce, "Fatima, don Allah ki taimake ni ki tuna mishi yau idan ya dawo." "To me zan ce mishi?" "Ki ce yaya, Anta Amira ta ce, wai ya maganar da kuka yi ranar na karatu? Haka kawai za ki ce masa, na san zai tuna." Fatima ta ce, "To shikenan, insha Allah idan ya dawo zan faɗa masa." Haka ko akai ranar da dare bayan Alamin ya dawo. Suna zaune a tsakar gida kamar yadda suka saba. Fatima ta ce, "Yau yaya, Anta Amira ta ce, wai na tuna maka ya maganar da kuka yi ran nan na karatu, wai har yanzu ta ji shiru daga gare ka." Ɗan ya matsa fuska yayi jin abin da Fatima ke faɗa, sarai yana sanar da ita. Sharewa yayi domin shi a halin yanzu yana tsoron keɓewa da wata mace wacce ba muharramarsa ba. Bai manta da abin da ya faru ranar ta zo tambayarsa ba. Kwaman turarenta na neman zama masa masifa. Ummi kam jin an ambaci Amira, tuni ta maido hankalinta kansu ta ce, "Binta, me ya samu Amira?" Fatima ta ce, "A'a Ummi, babu komai. Ta aiko ni wajen yayi ne akan maganar da suka yi da shi. Wai ta tambaye shi zai koya mata karatun jarabawa su da take gabatowa. Ya ce mata to zai neme ta, amma ya kusan sati bata ji daga gare shi ba. Shi ne ta ce idan ya dawo na tuna masa." Kallon Alamin Ummi ta yi, daidai shi ma ya kallo ta suka haɗa idanuwa. Da sauri ya sauke kai ta ce, "Yayin Fatima, idan da hali ka koya mata don Allah. Amira yarinyar kirki ce." Shiru yayi kaɗan kafin ya amsa da, "To Ummi." Sannan ya ɗago ya kalli Fatima ya ce, "Fatima, ki ce mata gobe idan na dawo da daddare, ta zo sai mu fara karatun." Yana kallon Ummi ta gefen ido yadda fuskarta ta yalwata da fara'a. Fatima ma ta ji daɗi domin ba ƙarya tana son Amira kamar dai Ummi. Washe gari Sunday da sassafe Mom ta fito da trolley ɗinta cikin shirinta na tafiya. Sai da ta daidaita komai, hatta direban da zai kai ta airport yana zaune a mota yana jiranta. Sannan ta nufi ɗakin Joy. Tura ƙofar ta da ƙarfi ta ga ta buɗe. Bata zaci a buɗe ƙofar yake ba. Shiga ta yi a kwance ta same ta idanuwanta a rumtse kamar mai bacci. Sai dai ba bacci take yi ba. Hasali ma jin motsin Mom ɗin ne ya saka ta rintse idanuwa. Tsayawa akan ta Mom ta yi ta ƙare mata kallo. Sai da ta yi mai isarta sannan ta sauke ajiyar zuciya. A hankali ta ce, "Daughter, zan wuce." Sai lokacin Joy ta buɗe kumbarin idanuwanta amma bata ce komai ba. Mom ta sake cewa, Bayan school ban lamince miki zuwa ko ina ba. Zuwa anjima, Madam Esther za ta zo ta zauna da ke kafin na dawo. Daga haka ta juya ta fice, Joy ta raka ta da kallo. Tana tsaye jikin windon ɗakinta tana kallo har motar Mom ya bar compound ɗin gidan. Ko kaɗan bata ji wani damuwa ko alamun kewa a zuciyarta gaba da tafiyar Mommy ba. Saɓanin hakan ma, sai ma wani irin sanyi da farin ciki ta ji yana huda zuciyarta. Wani tsalle ta daka tare da faɗawa kan tattausar katifarta. Yau jinta take yi tamkar sakakkiyar tsuntsuwa. Rasa irin murnar da za ta yi yasa ta ci gaba da tsalle akan gadon tana tambal da adon guri. Sai da ta ji ta fara gajiya ta dakata tana sauke numfashi. Bayan ta huta daga ɗan tsalle-tsallen murnarta, ta miƙe ta faɗa toilet ta sheƙa wanka. Tana yi tana waƙe-waƙenta, alamun cikin farin ciki take. Gaban mirror ta tsaya ɗaure da mini towel tana kallon fuskarta. Zumbura baki ta yi ta kwaɓe fuska, a bayyane ta ce, "Jibi duk yadda na yi baƙi kamar ba ni ba. Duk Mom ta gama ramar da ni da jidalinta." Kwafa ta ta harari mirror kamar dai Mom ɗin na cikin madubin ne. Kallon kayan kwalliyan da ke shaƙe a kan mirror ɗin ta yi, sai kuma ta saki murmushi ta ce, "Bari na yi wa mai Tima kwalliya." Kujera ta ja ta zauna, cikin gwanin cewa ta shiga fesa kwalliya a kyakkyawar doguwar fuskarta. Bata cika yin make up ba, shi yasa duk sanda ta yi ya zama special a fuskarta kenan. Lallausan gashinta ta tattara ta yi packing ɗin shi gefe, ta zubar da jelar ta gaba har kafaɗanta. Ta yi kyau sosai matuƙa gaya kamar wata 'yar tsanar roba. Miƙewa ta yi ta isa gaban wardrobe ɗinta ta wangale ƙofofin shi. Tsayawa ta tana kallon kayayyakin ciki. Kaya ne shaƙe a ciki ba na wasa ba. Wasu ma ba taɓa sakawa ba, sai da duk ƙanana ne, babu wani mutunci a ciki. Idanuwanta ne suka sauka akan wani kaya da Papa ya taɓa kawo mata daga America lokacin da ya yi wani tafiya. Kaya ne masu matuƙar kyau da tsada irin na 'ya'yan masu jajayen kunnuwa. Ba ta taɓa sakawa ba tunda ya ba ta jera su a sif. Zarowa ta ta warware kayan. Straight skirt ne mai ɗauke da dogon tsago ta baya, red color da riga ƙarami mai hannun vest, white color mai V-neck, a gaban riga an rubuta Joy cikin wani irin design mai ƙayatarwa. Ya sha stone sai walwali yake yi. Sai ɗan ƙaramin jacket kalar skirt ɗin iyakar shi ƙasan bobs, yana da igiya daga ƙasa da za a ɗaure ta gaba. A tsanake ta shirya cikin kayan tsaf, duk da kasancewar ta bera domin yanzu take shiga 15. Hakan bai hana kyakkyawar surar ta ƙayatuwa cikin shigar ba. Siririya ce sosai sai tsayi, sai dai akwai ta da faffaɗan ƙugu. Hakan yasa take da shape ƙayatacce. Idan ka ɗauke hakan, babu wani abu na jan hankali a jikinta. Domin 'yan bobs ɗinta ba su fi girman lemon tsami ba. Samsam ba su da girma, shi yasa bata fara saka bra ba. Takalmi half cover ta saka fari, ta ɗaura agogo a tsintsiyar hannunta. Daga haka ta fito daga ɗakinta da sauri har tana haɗawa da ɗan gudu. Direct gate ta nufa, ko tsayawa ta yi breakfast ta kasa. Sai dai tana isowa ɗaya daga cikin security ɗin da ke bakin gate ɗin ya ce, "Miss, ki yi haƙuri, madam ta ce kar a bari ki fita in dai ba school za ki je ba." Bata san lokacin da ta kwaso wani irin mugun kallo ta watsa mishi ba. Take ta fusata, kasancewa ta dama gwanar saurin fushi. Babu wuya ta hasala, sai dai tana da saurin sauka. A tsiwace cike da gadara ta ce, "Na ce ku buɗe min gate, zan fita." Ƙasa yi da kai ya ce, "I'm sorry miss, sai dai ki kira madam ki sanar mata." A tsawace ta ce, "Ba zan kira ta ba, kuma ina umartar ka da ka buɗe min gate ko kuma yanzu wallahi a bakin aikinka." Tsorata yi gani yadda take huci, ‘yar ƙaramar yarinya da masifa kamar wata babba. Shi kan ba zai so abin da zai raba shi da wannan aikin da ya samu mai maiƙo ba. Jiki na rawa ya shiga ba ta haƙuri. Ko kallon banza bai ishe ta ba, da sauri ya buɗe mata ƙaramin ƙofar yana mata a dawo lafiya. Tana fita ya lalabi lambar Mom domin ya sanar mata. Sai da wayar ta ƙi shiga kasancewa jirgin su ya riga ya lula. Sai da ta fito gida sannan ta ji wani tsoro na shirin kama ta, saɓanin da da take cikin farin ciki. Da wani ido za ta kalli Fatima da Ummi, uwa uba yaya al. Kasa ƙarasa tunanin ta yi don ba ta fatan hakan ta kasance. Fatanta Allah ya sa zuwa yanzu baya gida. Duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta ta yi, ƙarfe 10 har ta gota. Ta tabbata zuwa yanzu ya fita. Dakewa ta yi ta ci gaba da tafiya. Tana kusantar gidan gabanta na faɗuwa. Duk taku ɗaya ƙarfin bugun zuciyarta na ƙaruwa. Sanda ta fara hango gidan ji ta yi kamar ta koma saboda yadda zuciyarta ke lugudin daka kamar zai faɗo ƙasa. Ita kanta ba za ta ce ga dalili ba. Ta san dai ba tsoron Fatima take yi ba. Haka Ummi akwai kyakkyawar alaƙa ta mutunci a tsakaninsu. Dakewa ta ta ƙarasa ƙofar gidan, babu kowa a layin kasancewar shi ƙaramin layi. A hankali ta tura ƙofar gidan ta shiga da sanda kamar ɓarauniya. A haka ta wuce ƙofar ɗakin Al'amin ta isa ƙofar shiga cikin gidan. Laibewa ta jikin bango ta kasa shiga. Can ta jiyo murya kamar na Fatima tana magana. Hakan yasa ta leƙa kanta a hankali. Al'amin na tsaye a bakin ƙofar ɗakin shi cikin shirin shi na fita yana maƙala links a hannun rigar shi. Ya ji an turo ƙofar gidan.
Shiru shiru ba a shigo ba, ba a koma ba. Hakan ya sa ya ɗago kai ya kallo wajen ta ragararren net ɗin da ke ɗakin shi. Mamaki ne ya kusan kashe shi lokacin da idanuwan shi ya sauka a kanta. Tana tafiya cikin sanda kamar wacce ta shigo sata. Kwafa ya a ran shi, lallai yarinyar nan. Uwar mai ta zo yi gidansu bayan irin wulaƙancin da suka yi wa Fatima. Kamar sai dakatar da ita, sai kuma ya dakata ya ga iya rashin kunyarta. Yana kallo ta laɓe a jikin bango ta leƙa kai cikin gidan. Shiru shiru bata ɗago ba. Hakan ya sa Alamin yin gyaran murya daga bayanta. Iris ya rage ta saki fitsari lokacin da sautin muryar shi ya ratsa dodon kunnenta. Da sauri ta ɗago kai ta zuba ƙofar ɗakin shi idanuwa. Ba ta hango shi saboda duhun net, amma shi yana ganin ta. Buɗe net door ɗin ya fito fuskar shi a haɗe kamar hadarin gabas. Sai lokacin ya samu damar ganin ta da kyau. Wani irin wulaƙantaccen kallo ya shiga wurga mata. Ganin irin dressing ɗin da ke jikinta, a rayuwar shi ya tsani ya ga mace ta yi shigar banza ko da kuwa arniya ce. Shashsheƙar kukanta da ya ji ya sa ya kai kallon shi ga fuskarta. Zarab idanuwansu ya sauƙe da na juna. A tare zuciyoyinsu ya wani irin girgiza. Bude baki dai da nufin yin magana. Da sauri ya ɗaura hannun shi akan leɓen shi ya ce, "Shh." Tsit ta yi tare da haɗiye shashsheƙarta. Tana wurga manyan idanuwanta da suka kaɗa saboda tsorata. Ya sake yi mata alamar ta zo ta fice da hannu. Baya son ya yi magana ne domin ya san su Ummi na tsakar gida, za su iya jiyo su. Kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki ta fara takowa. Ta gaban shi ta bi ta fice daga zauren. Minti 5 ya ɗauka kafin ya bi bayanta. Tunanin shi zuwa lokacin ta ɗan yi nisa da gidan. Sai daga mamakin shi yana fitowa ya tarar da ita durƙushe a ƙofar gidan tana sharar ƙwalla. Ran shi ya ji yayi mugun ɓaci, wato bata tafi ba, da rainin hankali. A asalai daka mata tsawa. Ke! A razane ta ɗago ta watsa mai idanuwanta da suka fara sauya launi. Take ji duk wani karsashin sa ya tafi. Kasancewarsa da dakakken namiji mai dakakkiyar zuciya ya sa ya dake ya ce, "Me ya kawo ki gidanmu?" Shiru ba amsa, sai sababbin hawaye da ke sake shitata akan dakalan fuskarta. "Oke, na gane, yau ma kin biyo ta har gida ne ki sake ci mata mutunci, kamar yadda ran kuka ci mata mutunci a gidanku ke da mahaifiyarki ko?" Da sauri ta shiga girgiza kai cikin shirin fashewa da kuka ya ce, "Kul, kar ki yi min kuka a nan, kuma ki buɗe kunnuwanki da kyau ki saurare ni. Daga yau sai yau, idan na sake ganin waɗannan ƙazamin ƙafafuwan naki a gidan nan, sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Ƙwaya kafin buɗe idanuwa na ki fice daga ƙofar gidan nan. Daga yau babu ke babu Fatima har abada." Rushewa ta da kukan da take ta ƙoƙarin riƙewa tun ɗazu. Cikin magiya ta ce, "Please yaya Alamin, kar ka raba ni da Fatima. Wallahi ba laifina ba ne, laifin mom ɗina ne. Idan ka raba mu zan shiga tsananin damuwa. Ku yi haƙuri da abin da ya faru nan, ku yafe min." "Okay, ba za ki tafi ba ko? Ina zuwa." Ya faɗa yana shirin juyawa zuwa cikin zaure. Carab ya ji ta riƙo ƙafafuwan shi. Wani irin shock ya ji a jikin shi wanda tun da yake bai taɓa jin irin shi ba. Hakan ya sa ya wani irin fusgar ƙafafuwan shi da mugun ƙarfi har sai da Joy ta faɗi tare da buge goshi da wani dutse. Ba tare da ya kula da faɗuwar da ta yi ba, ya shige zaure da sauri ya bugo ƙofa. Zafin buguwar da ta ji ya sa ta saki ya ƙara "Ouch" da siririyar muryarta. Hannu ta kai ta dafe goshinta daidai wurin da ta bige. Dan shi da ta ji a wajen ne ya sa ta dubawa da sauri. Zaro ido ta ya tsoraci ta ce, "Jini, wayyo my dad." Sai kuma ta fashe da kuka tana yarfa hannaye. Rabon da jini ya fita a jikinta irin haka har ta manta. Ji ta ranta ya mugun ɓaci da abin da Alamin ya mata, sosai ta ƙullace shi. Dama tun farko ba ta taɓa yi mishi kallon mai sauƙin kai ba. Kallon wani irin murɗaɗɗen mutum mugu mara fara'a take mishi. Sai ga shi yau ya tabbatar mata da hakan. Miƙewa ta kakkaɓe jikinta tana hawaye ta kama hanyar barin ƙofar gidan. Duk abin da take yi yana tsaye daga cikin duhun zauren yana kallo. Jiya zuciyar shi ya soso. Haka kurin kukanta ke taɓa mishi zuciya, irin abin da yake ji a duk sanda ya ji Fatima na kuka, shi ya dinga ji. Gaba ɗaya tausayin ta ya ji ya kama shi. Idan ya bar ta fice haka, anya ya kyauta kuwa? Annabi Rahama ya hane mu rama sharri da sharri. Ya gamsu da irin soyayya da take yi wa ‘'yar uwar shi, ko don wannan ya kamata ya raga mata. Da sauri ya fito ya biyo bayanta. Lokacin ta riga ta bar kwanar gidan. Sunanta yake son ya kira amma ya kasa. Sau uku yana gwada buɗe baki sai dai ya mai ya rufe. Hakan ya sa ya ƙarasa da ɗan gudu-gudu ya isa gare ta. Jin ƙarar gudu daga bayanta ya sa ta juyo da sauri. Har zuwa lokacin kuka take yi. Daidai nan shi kuma ya iso inda take. Kasancewa tana cike da haushinsa ya sa ko ɗar bata ji ba, sai dai ta kasa kallon fuskar shi ko da gigin wasa. A gabanta ya tsaya sai kuma ya rasa me zai ce mata. Samun kan shi da zaro hankacif daga aljihun shi ya miƙa mata. In karɓa ta sai ta samu kanta da ɗan zumbura baki. Zaro ido ya ganin abin da ta yi. Sai kuma ya samu kanshi da sakin murmushi wanda shi karan kanshi bai san ya subuto mishi ba.
Yarintarta yake gani ƙarara, idan ta yi wani abin san Fatima yake gani. A hankali ya kai hannun shi fuskarta da nufin ya share mata hawaye. A razane ta ɗago idanuwanta karab ya sauka a cikin nashi. Wani irin lamari ne wanda tunda take a rayuwarta bata taɓa tsintar kanta a cikin shi ba ya afku da ita cikin abin da bai fi ƙiftawar ido ba. Saƙo ne na zuciya wanda ke shiga ba tare da neman shawarar mamallakinta ba bare izini. Samun kanta ta yi da kasa janye idanuwanta daga cikin nashi duk da irin lugudan da zuciyarta ke yi. Shi ma bai ɗauke idanuwan shi ba, a haka kuma bai fasa goge mata hawayen da ya niyya ba. Murmushin da ya saka mata ne ya fargar da ita yanayin da ta shiga. Da sauri ta kawar da fuskarta daga gare shi, tana jan numfashi da ƙarfi domin ji ta numfashin tana shirin ɗaukewa. Bata dawo hayyacinta ba, ta tsinci muryar shi a kunnenta cikin sigar rarrashi yana cewa, "I'm sorry, bai daina cutar da ke ba." Maimakon ta amsa mishi sai kawai ta juya da gudu-gudu ta bar shi a tsaye riƙe da hankacin. Ya fi minti 10 yana bin inda ta bi da kallo, shi karan kanshi ba zai ce ga abin da yake kallo ba. Me yasa ta wuce ta bar shi ba tare da ta amsa mishi ba? Ko bai bata haƙuri ba ne? Ya ilahi. Ya ambata a bayyane. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya amfani da dakakkiyar zuciyar shi wajen yin fatali da abin da raunatacciyar zuciyar shi ke shirin ingiza shi a kai. Lokacin da Amira ta samu saƙon Alamin, ruwa ne kawai bata zuba a ƙasa ta sha ba saboda farin cikin abin. Har sai da ya ba Fatima mamaki. Duk da ƙarancin shekarunta, sai da ta ɗaga mata ayar tambaya. A da ranar kuwa bata ko ɗaga ƙafa ba. Tana idar da sallar isha'i sai ga ta ɗauke da tarin littattafanta. Alamin ɗin ma shigowar shi kenan daga masallaci. Yana ɗakinsa ko abinci bai kai ga ci ba. Yana jin sallamarta ya ɓata rai. Shi har ga Allah za ta takura mishi. A gaban Ummi da ke zaune a tsakar gida ta zube cike da girmamawa ta ce, "Barka da dare, Ummi." Fuska a sake Ummi ta ce, "Yau Amira maraba, har kin shigo karatun ne?" "Eh wallahi Ummi." "To madalla, Allah ya jagora." Shi ma yayin Fatima yanzu ya shigo gidan. "Allah sarki, to ko na koma na dawo an jima kafin ya gama kimtsawa." "A'a, yi zaman ki yar nan. Idan ya ganki zaune zai fi mai da hankali ya kimtsa da wuri." Ta amsa da to Ummi. Daɗi falaranta domin dama ta dai faɗa ne kawai ba don ya kai zuci ba. Ɗan waige-waige ta yi kafin ta ce, "Ummi, Fatima ba ta nan ne?" "Tana ɗaki, ina ganin sallah take." Hira suka shiga taɓawa da Ummi, a haka Fatima ta fito ta same su. Da fara'a ta ce, "La Anta Amira, har kin shigo?" "Wallahi Fatima, na shigo. To bar na sanarwa yayin yana ɗakin shi." Da yana jiyo su a ran shi ya ja ƙaramin tsaki. Ya rasa mai yarinyar ta taka da suke rawan jiki da ita. Shi har ga Allah bata kwanta mishi a rai ba. Salamar Fatima ya katse mai tunani. A daƙile ya amsa mata domin haushin Amira ya shafe ta. Tura net da ɗin tai ta shiga, ta same shi zaune yana latsa waya. Da zumuɗi a muryarta ta ce, "Yaya, Anta Amira ta zo karatu." Bai ɗago ya kalle ta bai ce, "Na sani, ki kwaso littattafan ki ke ma ku jira ni tare za ku dinga karatun." Ta amsa da to yaya. Yana jin ta tana gaya masa saƙon shi. Sai da ya kwashe minti 15 kafin ya taso. Ummi ya gaisar kafin ya samu guri ya zauna. A sanyaye Amira ta ce, "Ina yini yaya Amin?" Sai lokacin ya kalli side ɗin da take, ya amsa mata da lafiya. Ummi ta ce, "Fatima, ka yi mishi abincin shi ya ci kafin ku fara karatun." Da sauri ya ce, "A'a Ummi, bari mu gama tukunna." Bata ce komai ba, ya kalli Fatima da Amira ya ce, "Ku matso." Matsowa suka yi, kunna fitilar wayar shi ya haska. Ya ɗauki ɗaya daga cikin papers ɗin na first question da Amira ta zo da shi, ya buɗe dan dudduba, sannan ɗan kalle ta ya ce, "Bismillah ko?" Da ƙyar ta iya ɗagowa ta saci kallon shi tare da gyaɗa kai. A tsanake cike da baiwa da basira ya shiga yi mata bayanin kowane question dalla-dalla. Duk da kasancewarta ba mai kaifaffen brain ba. Tsaka-tsakiya take, hakan bai hana ta ɗan ganewa ba. Wai da mata fi mai da hankalinta akan kallon kyakkyawar fuskar shi ne. Tana sakin murmushi tare da ƙiyasto abubuwa da dama a ranta. Sai wurin 10 saura ya dakata tare da rufe fefan, ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Za mu dakata a nan sai Allah ya kai mu gobe. Idan kina da tambaya ki akan abin da baki gane ba." Da sauri ta girgiza kai. "Ok, shikenan, gobe idan muka karkare subject ɗin ni zan miki tambayoyi tunda kin ce kin gane ko?" Ya ƙara shi maganar da tambaya. Da sauri ta sake kiɗa kai ya ce, "To sai da safe." Ba da ranta ya so ba ta amsa da, "To sai da safe yaya. Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi ya baka mata ta gari." Ummi da Fatima ne suka amsa, shi kuwa kasa amsawa yayi domin jin addu'a yayi bambara kwai. Bayan tafiyar ta yi wa Ummi sallama tare da umarta Fatima ta kawo mishi abincin shi ɗaki. Daga haka ya wuce ɗakin shi. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana.
A ɓangaren Joy, rana kusan yadda ta ga dare, haka ta ga rana, duk da bata san so ba, za ta iya kiran abin da take ji game da Al'amin da zazzafar soyayya, wacce ta yi wa zuciya ta ɗaurin huhun goro a farar ɗaya. Washe gari Monday da shirin school ta tashi, hakan ne ɗan ɗauke mata hankali daga tunanin Yaya Amin da ta kwana yi. Jiki a sanye ta gama shiryawa, sai kuma ta nemi waje ta zauna ta rafka tagumi. Ta yaya za ta je ta zauna ta zana jaraba ita kaɗai ba tare da Fatima ba? Ta ina za ta fara? Me za ta rubuta? Ko dai ta je gidansu ne? Wata zuciya ta bata shawara, yayin da wata zuciyar ta hane ta da aikata hakan. A ƙarshe hankalinta ya fi karkata akan ta bari idan sun yi closing ta je. Haka ta yi ta zaman gawan shanu har na kusan 30 minutes ba tare da ta ankara ba. Ringing ɗin wayarta ne ya dawo da ita hayyacinta, da ƙyar ta miƙe ta isa ma'ajiyar wayar. Sunan Mom ta gani yana yawo a fuskar wayar. Gabanta ne ya yanke ya faɗi tunda Mom ta wuce ba su yi waya ba. Jiki a matuƙar sanye ta kara waya a kunne ta ce, "Good morning, Mom." Daga ɗaya ɓangaren Mom da ke cikin matsanancin tashin hankali ta ce, "Morning." A daƙile ta ɗaura da, "Thank you for what you did. Na gode sosai, ki nuna wa duniya ban isa da ke ba. Na ce kar ki je ko ina, amma sai da kika fita saboda ke mai kunnen ƙashi ce. To baki isa ba, kin yi ƙarya, kin yi kaɗan. Ni na haife ki, ba ke kika haife ni ba. Da haka baki isa ki juya ni ba, kuma zan nuna miki." Cikin rawar murya ta ce, "Ki yi haƙuri, Mom." Mom ta ce, "No, don't sorry me. Sorry for yourself. Akwai ranar karɓar result yana nan tafe. Kuma me kike yi a gida har yanzu? Ko ba yau ne kika ce za ku fara test ba?" A sanye ta ce, "Yau ne." "To zaman me kike yi?" "Ki yi haƙuri, Mom, na shirya yanzu ne zan wuce." "Da kyau, ki fita waje, direba da nan zai kai ki, kuma zai jira har ku tashi ya ɗauko ki. Idan kin ga dama, kar ki bi shi. Duk abin da kika yi zan samu labari." Kit ta kashe wayar ta. Wayar ta bi da kallo kafin ta ce, "Zai kai mu ni da wa?" Ba ta da mai bata wannan amsar. Hakan yasa ta saki ajiyar zuciya a bayyane ta ce, "Ki yi haƙuri, Mom, ba yin kaina ba ne." Jiki a sanye ta jawo jakarta, ta sauko ƙasa, babu kowa a main falo. Ko kallon ɓangaren dining ba ta yi ba, domin ba ta jin za ta iya saka ko da ruwa ne a cikinta a halin yanzu. Tana fitowa compound idanuwanta ya sauka akan wata baƙuwar mota fake a gaban plate ɗin Mom dab da ƙofa. Ba ta gama mamakin su wane ne a ciki ba, aka buɗe ƙofar motar. David ne ya fito sanye da uniform ɗin shi irin nata. Fuskar shi ɗauke da murmushin mugunta. Kafin ta gama mamaki aka buɗe ɗaya ɓangaren. Mahaifiyar shi ce ta fito, Mrs. Esther, fuskarta a haɗe kamar hadarin gabas. Cikin wani irin takun isar takama ta iso gaban Joy. Kallon sama da ƙasa ta mata kafin a gadarance ta nuna mata motar da ta fito da hannu, ta mata alamun ta shiga. Sai lokacin ta fahimci jam'in da Mom ke yi ɗazu. Wato ita da David za a kai school? Me hakan ke nufi? Kar da Mom Aunty Esther ta aiko ta zauna da ita kafin su dawo ta kuma shiga uku. Sai da ta haɗiye wani busasshen yawu kafin ta kinkimi jakarta jiki a sanye. Ta nufi motar ta buɗe bayi ta shiga. David da ke tsaye shi ma ya buɗe inda ya fito ya koma ya zauna. Direba ya reverse ya fice daga gidan. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba kafin da nake cewa assalamu alaikum.